Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa dukkanin ɗaukakin jama'ar musulmai baki ɗaya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, da kuma ƙabilar Hausa ga baki ɗaya na duniya ko na ina ne. Wato kamar yadda kuka sani, sunana Habib Fase, wanda aka fi sani da Habibu Fase. So a gaskiya fi sabilillahi ina so in ɗan yi wani ƙorafi ne ko kuma in ɗan yi wani ɗan tsokaci gami da kulle bodojin Najeriya. Wato haƙiƙanin gaskiya na san da yawa suna nan suna ƙorafi, suna ta yawancin maganganu, suna cewa yunwa suke ji, wannan kaza, wannan kaza, maganganu iri-iri. To amma ina ganin cewa jama'a ba su san dalilin da ya sa aka kulle bodojin Najeriya ba ne. Da waɗansu sun san meye dalili, da na san cewa ba za su fito suna ƙorafe-ƙorafe ba, duk da na san cewa gaskiya waɗansu sun ji daɗi, waɗansu kuma ba su ji daɗin kulle wannan boda ba. Domin ina ta shiga cikin kafafen yaɗa labarai na social network da ma na labaran duniya gabaki ɗaya, duk ina ganin me yake faruwa kuma ina ganin irin ra'ayin mutane. So haƙiƙanin gaskiya fi sabilillahi mutane da yawa ba ku san dalilin da ya sa ake wannan border control ɗin ba. Kuma ina ganin abin da ya sa abu ne mai muhimmanci game da 'yan Najeriya gabaki ɗaya, game da al'umman Najeriya. Domin na san cewa ba wai kowa ya taɓa ba, ya taɓa wanda the most abin da ya irin mutanen da ya fi taɓawa, ya fi taɓa 'yan arewa. So na sani cewa 'yan arewa, sai dai kawai in ce muku ku yi haƙuri kuma ku ƙara haƙuri, bi iznillah insha Allah komai zai zo ya yi daidai da yardar Allah. To dai gaskiya abin da ya sa na san cewa ba ku san dalilin da ya sa, maƙasudin da ya sa aka kulle bodojin Najeriya ba. So dalilin da ya sa aka kulle bodojin Najeriya shine gaskiya fi sabilillahi akwai matsaloli na game da kayayyakin faɗa, kayayyakin yaƙi da ake so a shigo da su Najeriya daga Iran. So kuma urgently Allah ya taimaka, wannan bawan Allah ya zo ya samu labari akan abubuwan da 'yan Shi'a suke so su yi a Najeriya. Domin kuwa ba a so, ana so saboda kama El-Zakzaky ana so Najeriya ta rikice, banda ga 'yan Boko Haram, banda ga waɗanda suke 'yan bindiga da suke damun mutane, 'yan fashi, sannan kuma waɗannan 'yan Shi'ar a zo a shigo da kayan faɗa a ringa ba su a tada hankalin Najeriya. So shi sa sai aka yi azama, aka yi sauri, sai aka ce to bari a yi border control saboda kar waɗannan abubuwan ta ƙarƙashin ƙasa, wannan kayan faɗan su ringa shiga Najeriya. Saboda haka kuma su Lebanese, wanda su 'yan Lebanon, mafi yawancinsu waɗanda suke Kwatano to 'yan Shi'a ne, jama'a ba ku sani ba ne. To kuma through wannan hanyarsu ake samu ake shigowa da waɗannan kayayyakin faɗan. Shi isa ake ta border control, amma mutane da yawa ba su san haka ba. Saboda haka ina ƙara ba mutane, jama'a al'umma su ƙara haƙuri, su kwantar da hankalinsu. Insha Allah bi iznillahi ta'ala Najeriya da yardar Allah za ta yi daidai kuma za ta gyaru da ikon Allah. Saboda haka jama'a, da Allah da Annabi ku ƙara yin haƙuri, kowa ya kasance mai haƙuri, kuma inna Allah ma'as sabirin. Kuma ko menene idan mutum ya haƙuri a kai, to bi iznillah zai ci nasara, sai dai kawai idan gajen haƙuri ya yi. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.